Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake yanka half kaftan gown, kamar yadda ita wannan wadda gabanta yake buɗe, bai kamar kowace half jacket, half kaftan jacket wadda gabanta yake buɗe kamar a baya, kamar dai da kuke gani a farkon wannan bidiyo, farkon wannan sample ɗin rigar. To, duk da rigar ta kasu kashi-kashi, to amma ni dai yanzu yadda zan yi ta ne kawai yanzu zan yi yadda zan yi ta kashi-kashi, wasu kuma kowa da yadda yake yanka tashi, kuma kowa da yanayin irin kilan style da aka bashi. To ni da wanga style da aka bani a haka ne na ga zan yi shi kuma ya da kyau. Da farko, kafin in ci gaba da wannan bidiyon, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel albarka, to muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar kararrawa, sannan a yi mana liking kuma a yi mana comment, a yi comment da liking. Wannan shi zai ƙara ƙarfin gwiwa mu ci gaba da muku wannan bidiyon da muke yi. Wannan abin duk saboda mafi yawanci saboda amfanin ku ne, saboda muna jin yadda al'umma ke ta muna addu'o'i na alkhairi, kuma muna ganin alkhairin addu'o'in a yanayin rayuwarmu da muke ganin ci gaba. To amma wanda abin da muke yi duk saboda ku ne, wallahi saboda ku ne, saboda mutane su ƙara dogara da kansu, su ƙara iya sana'o'insu, su mai abinci. In don kila ce samun kuɗi a YouTube ne ko wani abu, duka abin da YouTube ke biya, in dai don abin da suke biya ne, ba zai sa a ce wai in ci gaba da yin bidiyon nan ko yaushe ba. Yawa, ya musamman yadda nake aiki, alhamdulillah, ba alfahari ba, in dai inda don kuɗi da YouTube ke biya ne ko kuma don kuɗi da al'umma ke biya, to da ina ganin ba ma zan yi ba, ba ma zan yi ina ɓata lokaci na ina wa'annan bidiyoyin ba. Yawa, da nake ɗinki nan babban shago irin nawa, ina ɗinki dubbai. Ɗinki ƙarami a shago na shine 7,000, 8,000, 10,000, abin da ya sama ne. To kuma wanda ke sama irin na kuɗaɗen kuma zai ɓata lokacin shi a cewa saboda neman kuɗi. To ku dai ku mana liking ko kun subscribe, wannan zai ƙara ƙarfin gwiwa. Wannan bidiyon sai a biyo mu a yadda yake. Wannan na riga na ɗibi atamfa ta, atamfa na riga na ɗiba, kamar ƙila a ce atamfa na ɗibi 42, 42 gida biyu, 42 times 2 gida biyu shi ne ya ɗiba. Da na ɗibi 42 gida biyu, to ni tsawon yadda nake so in yi tsawonta duka 30, 39 ne ko 40 nake so ta fito mini. To na rage atamfar, misali bayan na ɗibi 42 ɗin kamar haka, sai in lankwasa shi kamar haka, misali kamar da yadda za a yi idan za a yanka gown. Kamar yadda ake yi za a yanka gown, kun gani kamar haka kenan. A ɗan ba da space ɗin zip, duk da ba zip za a sa ba, amma dai a ba da space ɗin shi, saboda zo gaban sa ce ɗinki idan za a yi shi ne dole sai an yi zip. In ba ba shi ɗin zip ɗin ba, sai a ga bayan rigar bai kyau. To bayan an lankwasa atamfa kamar haka, to za a zo a ɗebe tsawon rigar da ake so. Yawa, ni na ɗebe tsawon rigar ta, ina son shi, ina ganin 30, 38 to 37 to 38 zuwa 39. Yawa, to sai na rage abin da ya rage gaba ɗaya, ɗebe dai 41. Wanda zai ma wannan ɗinkin, girman rigarta, bust ɗinta 18 ne, waist ɗinta 15, tsawon skirt ɗinta 44, hips ɗinta 21. Tsawon wannan rigar complete zan mata 36 ne, to amma sai dai da wannan. To yanzu a wani an zai amfani da su, duk waɗanda bust ɗinsu yake daidai da wannan ko kusa da wannan, to za a yi mishi amfani da wannan awon, ba damuwa. Misali yanzu ga shi na yanka, za mu zo mu ɗiba faɗin kafaɗa. Faɗin kafaɗa muna son shi aƙalla inci 15 daga nan kenan, sai mu auna inci 7 da rabi, shine inci 15 kenan. Mu ɗebe half cut, tsawon half cut inci 15, ko wannan zan sa inci 15, amma wannan zan sa 14 ko 14 da rabi. A zo a yi alama shi ma a haka.
Sai a sa rula a ja layi, a fitar da layin half cup. To, sai a zo a fitar hamurta kamar yadda muke bari da ake yin hamurta, kowa ya iya wannan. Misali inci 8, inci 8, ka ɗiba 31 gida biyu, inci 8. Daga nan kuma inci 8 ɗin sai layin kawai ya fita abin da ya can waje, misali kamar haka. Kun gani? Sai inci 2 ko inci 2 da rabi na hamurta, kamar dai shape ɗin hamurta. Kun gani? Wannan hamurta kenan. To, sai zo in cire faɗin rigar da nake so ya zo mini. A wannan rigar zan yi, zan ku gani a farko, kamar ma ba yankan isha ba ne, kamar ma rigar nan yankan umbrella ce aka yi mata. Yawa, to amma dai yanzu yadda na fahimta zan yi. Kun gane? Kuma ba za su in wahala ba. Dama shi da cikin hikimar koyarwa muke nan, duk abin da ke sauƙi shi muke yi. Amma waccan rigar da na aza a farkon bidiyo, ina tsammanin cewa yankan umbrella ne aka yi mata. To, amma ni dai yanzu zan yanka ta a ba umbrella din ba, kuma insha Allah za ta ba da abin da ake buƙata. Yawa, zan ɗebe gabaki ɗaya abin da ɗebe har bayan har measurement har ƙarin su ɗin komi. Zan ɗebe 20, 20, zan ɗebe 13, shine 26 kenan. 13, 26 kenan in an buɗe shi ko 26. Sai waist ɗinta kuma, shi kuma zan cire shi 24 kamar haka kenan ko. To, sai in ja layi. To, a nan ba wai za mu je ne kai tsaye kamar yankan isha ba, kamar dai da muka yi bayani na yankan half kaftan gown, shi ma haka za a yi. To, yadda zan yi misali daga nan kawai zan rula ta, maimakon in bi tsaye haka, to zan yi ta haka kamar haka. Kun gani ko? Kamar na raba nan da nan, na raba hadisi tsakiya, to sai in ja layi. Kun gani kamar haka ko? To, yanzu daga nan kuma sai ko in dawo rula daga nan kamar haka. Kun gani? Kamar daga rula ta kamar haka. Kun gani? Shi ma sai in ja layi. Kun gani? Wanga layi nake buƙata yanzu, gashi kamar haka. Kun gani? Wannan shi ne girman rigan. Kun gani yankan kaftan, half kaftan gown ce ko? Duk da na faɗa muku wannan bidiyo da na yi akan shi, ina tsammanin cewa rigar ba umbrella ba ce, amma ni dai haka zan yi. Wai wannan ba rigar umbrella ce, yankan umbrella ce, amma ni dai haka zan yi. To, kun ga yanzu na riga na zana rigar, yanzu kawai zan yanke. Wannan ita ce rigar, bari in yanke. To, kun ga rigar ko? Yanzu sai wannan wuya nata, wannan wuyan da yake kanta, ai in kula ba wuya ba ne, gaban da buɗe yake ko kamar a baya. To, yadda zan mishi shine, misali za mu cire faɗin wuyan mu, dama nan ne bayanin yake, nan wajen wuyan nan ne bayanin shi. To, sai a ɗauke nan za mu auna inci 4 ko inci 3 da rabi ko inci 3, ko mu sa inci 3, ko mu sa inci 3, sai a yi alama da inci 3 a nan. Sai ƙasan nan ma a yi alama da inci 3, sai a ja dogon layi daga wani inci zuwa wancan inci 3 ne. To, kun ga wannan kamar a ce shi ne wuyan rigan. Misali sai zo mai haka, ku lankwasa shi kamar haka. Kun ga a yi alama a nan, da mai alaman ba yanke shi za a yi ba. Kun gani? Shi ma nan za a zo a yi mishi alama. Kun gani ko? To, za a zo a lankwasa shi kamar haka. To, za mu yanke nan, za a yanke, za a buɗe shi kamar na baya. Kun gani ko? To, nan za a bar shi haka, shi ke yanzu nan idan an zo landing, za a yi landing, wanga zai zama ciki, zai kwalaba ciki.
Kun gane? Zai fara ciki nan da zai tafi daga nan sai shi nan. Insha Allah ina ma kila idan na haɗa rigar zan muku bidiyo da ake haɗa ta in ka lokaci yau, saboda gaskiya ina da emergency aiki yau. In lokaci ya ban dama, to insha Allah zan yi bidiyo da ake haɗa ta. Nan kenan, wannan alama da aka yi a nan ta wajen wuya, shi ma ga wuyan baya sai a yi ta. Kun gane ko? Wanda shi bayan ƙarshe, bayan ƙarshe kawai za a mashi haka ne. Idan an bayan da an ƙare an komi wata haɗa shoulder kawai wannan, tun da ayi wanga idan aka ɗinka shi ya koma haka, kawai za a ɗinka shi a daidai nan ne, za a ɗinka shi a daidai nan. Shi kenan. Sai a nan kuma dama landing zai zo ya game da wannan. Bayan an yi measurement, shi kenan, ya zama kamar color. Wannan kamar dai ɗinkin suit ne, kamar da ake ɗinkin suit coat, kamar haka ne. To yanzu bayan an ƙare an yi haka, to akwai buƙatar kuma ƙasan nan, shi kuma ƙasa sai a kawai a cire abin a tsawon rigan. Misali zan lahe kamar inci 1 na rigan kamar haka, sai ɗaya alama ko inci 1.5. Rigar turn ce ita ga baki ɗayanta turn ce. To kun ga yanzu kafin komi, bayan an yanka landing ɗinta complete landing ɗinta, to za a zo a yi turn up, a fara ɗinka nan ƙasa landing. Shi ma landing za a yanka shi kamar yadda aka yanka wannan. Kun gane? Ina ganin ma to landing ne kamar za a yanka landing, a yi copy ɗin landing kamar wannan, complete landing na kowane a yanka. In aka yanka, misali nan ba mun ƙara inci 4 ba, ko inci lahi inci 2 ko inci 1.5 ya mulahi ko. To ga landing sai a zo daga nan ƙeta sai a cire inci 1.5 cikin landing. Kun ga bas wanda ya ɗinka wannan, ya ɗinka wannan.
An na haɗa rai ai. Baka koya min ba ko?
Wanda in an haɗa nan shi ke da za a yi follow ɗin shi. Bayan an yi follow ɗin shi, shi kuma wannan za a kuma follow ɗin shi, shi kuma ta haka. Wannan zai zama, wanga zai zama kamar shafi kenan, shafin na gaban kuma shi ne wuya, shi wannan baya. In dai wazo bidiyon yadda ake haɗawa, duk za ka ga wannan bayanin insha Allah.